Tinubu ya sayi fom ɗin sake tsayawa takarar zaɓen 2027. A daidai lokacin da ake tunkarar zaɓen 2027, rahotanni sun bayyana cewa shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ɗauki matakin sake tsayawa takara don neman wa'adi na biyu. Tuni shugaban ya sayi fom ɗin nuna sha'awar takara a jam'iyyar APC gabanin zaɓen shugaban ƙasa da ke tafe. Ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Ikeja James Faleke ne ya karɓi fom ɗin a madadinsa yayin wani biki da aka gudanar ranar Talata a babban birnin tarayya Abuja. Sakataren jam'iyyar APC na ƙasa Suleiman Argungun ne ya gabatar da takardun bayan an buɗe taron. Faleke, wanda kuma ke jagorantar ƙungiyoyin tallafawa Tinubu, ya sayi fom ɗin da kuɗinsa ya kai naira miliyan 100, wanda hakan ke nuna farkon yunƙurin sake tsayawa takarar shugaban ƙasa a cikin jam'iyya mai mulki. A halin da ake ciki, hukumar zaɓe ta INEC ta tsayar da ranar 16 ga watan Janairun shekarar 2027 don gudanar da zaɓukan shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya. Kazalika za a gudanar da zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi a ranar 6 ga watan Fabrairun 2027. A jadawalin da hukumar zaɓen ta fitar game da sha'anin zaɓukan 2027, ta ce za a gudanar da zaɓen fidda gwani na jam'iyya haɗi da sasanta rikici tsakanin 'yan takara daga ranar 23 ga Afrilu zuwa 30 ga watan Mayun 2026. Ta kuma ƙara da cewa za a fara yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya ne daga ranar 19 ga watan Agustan 2026. Yayin da za a fara yaƙin neman zaɓen gwamnoni da na majalisun jihohi a ranar 9 ga watan Satumba 2026. Abdulsamad Isaac, Explorer Hausa.